A zamantakewansu da mazajensu, musamman sun yi tarayya cewa mazajensu sukan yi tafiya, amma idan sun dawo daga tafiya akan samu matsalan ɗakin da ya kamata su shiga. To wannan abu kullum yana haifar musu da matsala. Shine suke neman ƙarin bayanin yadda tsarin abin yake a musulunci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi tsarin tafiya na mai gida kashi uku ne. Idan mutum yana tafiye-tafiye ya kamata ya zauna da matansa su tantance tsarin da ya kamata su ɗauka a cikin nau'i uku na tafiya. Tsari na farko shine irin wanda ake yi da, cewa mai gida yana tafiya ne a cikin kwanakin iyalinsa. Ma'ana idan ya tafi ma lissafi zai ci gaba da tafiya akan lissafi ko da baya nan. In yi kwana biyu to an cinye kwana biyunki, in yi kwana biyu an cinye kwana biyunta. Saboda haka inda ya faɗo ya tara ana girki nan zai tsaya, ba tare da la'akari da cewa a ina ya tsaya, a ina ya kwana, a ina ya tafi, a ina ya kwana ɗaya zai cika ɗayan ba. A'a, in ya dawo kawai mai girki kawai gurinta zai tafi. To wannan shine kuskuren da muka yi ta yi, shi yasa wata sai a yi ta tafiya a kwanakinta. Na biyu kuma, idan mai gida zai yi tafiya sai lissafi ya tsaya daga inda ya tsaya, in ya dawo sai ya ɗora daga inda ya tsaya. Wannan shine ya fi kai waye, ya zama kwanakin da ya tafiya ba na kowa ba ne, nasa ne. Idan mai gida ya kwana ɗaya a ɗakin can sai tafiya ta kama shi, to yanzu in ya zo waccan ko sati ya ko kwana 5 ko 10 ko wata, in ya dawo inda ya kwana ɗaya na anan zai sauka ya cika mata kwana ɗayanta, sai kuma ya ɗora ya ci gaba da lissafi. Wannan zai sa duk tafiyar da mai gida ya ba wacce za ta yi asarar kwananta ko ƙwaya ɗaya. Kwanakin da ya tafi ba sa lissafin cikin kwanakinku, suna lissafi in ya bar gida to lissafi ya tsaya, in ya zo sai ya ɗora daga inda ya tsaya. Wannan ya fi kai waye, kuma da wuya mace ta yi kuka da wannan tsarin, domin shi tsari ne da inda ka tsaya a nan za ka tashi. Kana lissafi, ka yi ɗaya, kai tafiya, sai ka zo ka bi, ka gama biyunka, in kai tafiya sai ka tafi can. Amma lissafin bin girki girkin nan shi yake kawo rikicewa. Saboda haka wannan gobe za ta shiga girki sai kai tafiya yau, gobe ta yi girki baka nan, jibi ta yi girki baka nan, ka dawo sai zama kuma girkin ya koma hannun waccan, kaga an cinye mata kwana biyu. Sai tafiya ta sake kama ka a girkinta, ka je ka kuma yin kwana biyu tana girki baka nan, ka dawo an ce ai an riga an ta yi girki a ranar, don haka kwanakinta sun tafi. To wata sai ka ga cewa tafiya tana ta faɗowa a cikin lokacin girkinta, musamman ga masu tafiya irin na neman kuɗi ko tafiya wacce take ta aikin gwamnati, wata ran ba kai kake shirya ta ba, shirya ta ake a turo maka ita a jikin littafi, cewa za a yi tafiya ko za a tura ku course ko za a tafi wata samina ko abin da ya kama da haka. To tsari na uku kuma shine ga masu tafiya da matan, wanda mu ba mu saba da shi ba, irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi manzon Allah bai taba tafiya babu matarsa ba, ya tafi yaƙi ma mai hatsari da matarsa, ya tafi hajji da matarsa, ya tafi umara da matarsa. Tafiyar da kawai annabi ya babu matarsa Isra'i. Amma duk tafiyar nan gaba ɗaya da Ibn Qayyim ya kawo, ya kukuwa nan kusan 20 da kaza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, duk da matarsa kusa da shi. Kuma tsarin tafiya da su, ko ai ƙuri'a wacce sunanta ya fito a tafi da ita, ko kuma abu layi, tafiya ta farko a yi da ke, tafiya ta biyu a yi da wancan, tafiya ta uku a yi da wancan, ta huɗu a yi da wancan. Shikenan, kin san dama za a yi tafiya ta gaba, next tafiya ta ki ce, sai ki shirya jakakki a tafi da ke. In kuma ƙuri'a za a yi babu cogi a cikin ƙuri'ar, to ita ƙuri'a ita ma ta zama kai waye. Akwai wani duk sanda ya ƙuri'a sai ta ɗaya ta fito. In an kuma yin ƙuri'a sai matan suka ce anya wannan ba APC da PDP ake ba. Ya za a ce kullum wannan ƙuri'a kullum ta fitowa ta mace ɗaya? Ita to an kuka ce ƙuri'a. Ƙuri'a ita ana yin ta ne takardu ake samu. In matan ka huɗu sai ka samu takardu guda huɗu, sai ka yanka su kansu ɗaya, sai ka ninke su yadda ake ninke laya. Ɗaya sai a rubuta tafiya, uku a basu blank ba rubutu a jiki. Sai a cakuɗa su a zuba su a cikin kofi haka, sai a girgiza a girgiza, sai a zubar a kan tebur, sai a ce kowace ta ɗau ɗaya. In aka saka su kama ana aka girgiza, sai a zubar da su a ce kowace ta ɗau ɗaya. Kowace ta ɗau ɗaya sai a ce to yanzu kun yadda duk abin da kowace ta buɗe ya mata, eh to ke buɗe da bismillah.
Kika buɗe kika ga blank, ta ce to zauna ki gaba da tarbiyyar yara. Ke kika buɗe, ke ma blank. Wannan ta buɗe sai ta ga tafiya, sai ta shirya kayanta a tafi da ita. To wanda aka zo aka sake yi, sai wannan dai mai ɗauko tafiya ta ɗauko tafiya, sai ta ce musu addu'a na fiku, ba coge ake ba, addu'a na fiku. To za a iya yin wannan tsarin na ƙuri'a wacce tafiya ta fito a tafi da ita, kuma za a iya tafiya mai bin layi. Ka ce tafiya ta ta yau ke ki shirya uwar gida da ke za a tafi, tafiya ta biyu ke mai binta ki shirya, tafiya ta uku ke mai binta ki shirya, tafiya ta huɗu ke mai binta ki shirya. To wacce kai tafiya da ita aka dawo, to ita kuma ba za a ce a wuce ɗakinta ba, ana zuwa kawai ta wuce ɓangarenta kawai, sai ka fara lissafi ga waɗanda ka bari a gida. Sai an zagayo, tunda ita an je an ci kwanaki da ita, kuma kwanakin nan ba za a rama wa matan da suke gida ba, tunda ƙuri'a ce ta bata. Kamar yadda aka yi takarar gwamna, mutum biyar suka tsaya takarar gwamna, ɗaya ya ci, ai ragowar hudun duk ƙuri'a da aka zuba musu ta tashi a banza. Ko da ko 98 aka zuba wannan, aka zuba wannan 100, wannan duk ya rushe, babu shi a lissafi. Ba za a ce to a bashi wani abu ba tunda ya kusa kamo gwamnan da ya ci. Kawai ƙuri'a ta rushe, kawai bai ci ba shikenan. To wannan shine tsarin tafiye-tafiye, duk wanda mai gida ya ga zai fi masa kwanciyar hankali ya ɗauka. Abinda ake so mata su gamsu musu adalci. Kawai a tafiyan nan akwai adalci. Amma wasu wai ca suke yi, wai in mutum ya tafiya, wai in ya dawo shi zai zaɓi inda ya masa ya sauka. Da ko mutum sai ya zo ga gidan da zai shiga sai ya riƙe jakarsa kawai ya tsallaka wani guri sai ya ce an ba shi zaɓi. Waye baka zaɓi? Kar makalla. In ji wa? A wane littafi, wane faƙihi ya faɗa, wane hadisi, wace aya ka fassara da haka? In ba za ka iya yin adalci ba, kawai ka tsaya da mace ɗaya, haka Allah ya ce. Wa in khiftum alla ta'alu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Akaramakallahu, tambaya ta gaba tana cewa yanzu tana dab da za ta yi aure, amma kamar ɗan wasu shekaru da wasu wuce 5 ko makam fiye da haka ba, suna tare da wani bawan Allah wanda kuma sun shirya za su yi aure, abin ya gagara. Ƙarshe har aka kai ga suka yi lalata. To yanzu ta tuba kuma tana nadama ƙwarai da gaske, tana fatan a taya ta addu'an Allah ya gafarta mata. To amma yanzu auren nan da za ta yi na gaba, tana tunanin kamar akwai haƙƙin shi wanda za ta aura ɗin ya san halin da ta samu kanta a baya. Wannan daidai ne ta faɗa mishi ko kuma kawai ta tuba wa Allah shikenan?
An ta gaya masa ba zai aure ta ba. In dai ta gaya masa ba zai aure ta ba, kawai ta yi addu'a, ta yi istighfari, ta tuba, ta nemi tsarin Allah. In dai ya samu labari ko ya ce a yi a haka, wallahi ba zai taɓa yadda da ita ba. Kullum ya kalle ta sai ya ga wannan abin tare da ita. Saboda haka yadda Allah ya rufa mata asiri bai sa an kama ta ba, kuma ta tuba yayi nadama, ta ja bakinta ta shiru.
Aka marka Allah, wannan tambayar tana kama da ita wacce da ta gabata, cewa matar aure ce ita ma ta samu kanta a irin wannan hali har ta kai ga aikata zina. Ita kuma yaya tubanta zai kasance da kuma alaka ci gaba da alakanta da mijinta?
Ita ma irin waccan ce, in dai ba ciki ta samu a lokacin zinan ba, ita ma ta ja bakinta ta shiru, ta yi ta nokan istighfari. In ko ta kuskura ta gaya wa mijinta cewa ai da muna aure da kai na taɓa zina, to auren ya mutu, kuma sai ya tuhumi 'ya'yan da suka haifa gaba ɗaya. So da ka faɗan wannan kalmar kaɗai zai ruguza auren kuma ya jawo zuriyarta gaba ɗaya matsala. So da haka ta ja bakinta ta shiru, ta ci gaba da istighfari da neman gafaran Allah, shine ya rufe mata. Da Allah yana so ya tozarta ta, kama ta za a yi, shikenan ba ta da wani kuma magana da za ta yi.
A tambaya ta gaba tana cewa akramakallahu, nakan ga wasu mata sukan yi kumfan baki a wajen neman abin da yake na ihsani a wajen mazansu fiye da abin da yake na wajibai, har takan kai ga su tafi gidansu ko ku ga waliyansu a shigo ana ta rigima a kai. Wannan ɗin daidai ne?
Ai shi ihsani ana neman sa ne da dabara. Ki iya kwalliya, ki iya girki, ki iya rangwada da gwarangwaso da tajawidi a muryarki. Yanzu wata ta iya tajawidi a karatun Qur'ani, amma a magana da mijinta ba tajawidi, ba hai'a, ba gunna, ba kalkala sugura da kubura da akbaru. Tana wa mijinta magana gatse, amma za ta karanta Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ta iya tajawidi a nan, yayi kyau, amma zaki magana da mijinki, ka kawo kuɗin abinci. Kin ga nan ba tajawidi gaskiya. Ya kamata yadda Allah ramma ya koya miki tajawidi, Ki tafi wajen gogaggun mata, su kuma su koya miki tajawidi a magana. Namiji shi fa namiji duk na mace ne gaba ɗaya. Duk abin da ya samu na mace ne, kawai sai an baki iya sarrafa shi ba, ko kin samu kangararre mai taurin kai. Amma namiji ai mata suke sarrafa shi, ba mai saukin sarrafa irin namiji. Amma sai kin gane shi. In kika gane shi, shi abin da yake so baya so ka nuna wani abu kake so nasa. In kika nuna wa miji shi kike so, shi kike so, to wallahi komai nasa kin mallaka. Yanzu akwai wata da wani zai zo zai aure ta, sai ya ce mata ba ni da gida fa haya za mu kama. Ta ce amma bai kamata ka faɗa ka ba, a in dai na samu gida a cikin zuciyarka, in ma a masai za ka saka ni sakani in zauna. Haba sai ya zabura malam ya sai fili aka kama gini. Kalma ɗaya ta gyara shi. Amma ki ce ni yaushe zan zauna, haba a'a bashi. Ta ce in dai na samu gida a cikin zuciyarka na zauna, to ko a cikin masai tsakanin zan zauna, ni kai nake so. Wallahi sai zuciya ya zabura ya fara tara kuɗi, sai gashi ya sai fili an fara gini. Amma mace ta zo tana maka rashin kunya, tana maka gatsara, tana maka fitsara, ko me ka samu ma sai ka dinga jin haushinta kawai.
A tambaya ta gaba tana cewa akrama kallahu, mutum ne aka yi rabon gadon su sai aka ba shi rabon kanwarsa naira 9,000. Yanzu shekara 15 9,000 nan suna hannunsa, shi ko ma'aikacin banki ne, yana ɗan kasuwancinsa daidai gwargwado. To kuma kuɗin ya shiga cikin nasa da yake amfanuwa da su. Yanzu ya yi tunanin ya mayar mata da kuɗinta, ya zai yi wajen mai da wannan kuɗin?
Ribar da aka samu za a haraba, ya zai mai mata da 9,000? Shi ma san ai 9,000 wannan zamanin ba irin 9,000 wancan zamanin ba ne. Kuma yadda ya juya ɗin nan ya samu riba, ƙaddarawa zai yi riban me ya samu akan nasa kuɗin da nata, in ya tayi sai ya mayan mata da ribar da kuɗin. Yawwa, ita ma kuɗinta ya haihu ai, yadda nasa ya haihu. Kuma ya zai ɗauki nata ya saka a nasa yana juyawa, wataƙila ya yi gida a ciki, ya yi mota a ciki, ya yi aure a ciki, ya yi kaza a ciki, kuma yanzu ya mayar mata da 9,000. Ita nata bai haihu ba, nasa ne ya haihu. Ya kamata ya san kuɗin maraya fa wuta ne. Ya je ya yi lissafi ya ga nawa ya kamata ya bata riba na 9,000 ta sakamakon juya kuɗin da ya yi.
Assalamu alaikum. Tambayoyi guda biyu masu kamanni da juna. Wannan tana maganan cewa abokiyar zamanta ce, wato mijinsu ɗaya, amma duk lokacin da suke zaman lafiya, ita ‘yar uwar tana zargin su ne cewa suna munafurci ne ko suna mata kulle-kulle. Wannan yasa sun yi iya ƙoƙarin su fahimtar da ita bata fahimta ba, sai suka yi watsi da lamarin ta suka fita a sha'aninta, sai ya zama kusan magana ma ba a yi na kirki. Ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma wannan suna cewa ‘yan uwan juna ne, ko uba ko uwa ɗaya ko kuma duka iyayensu ɗaya. Amma ganin cewa akwai mummunan saɓani a tsakaninsu ya sa ba sa magana da junansu. Duk ƙoƙarin da za a yi, hatta malamin sun shiga don a warware wannan matsala, abin ya gagara. Me malam zai ce akan wannan?
To na farko dai ana samun irin waɗannan matan da in suka ga ana zaman lafiya, wata uwa ce ma, wata ƴar uwa ce, wata abokiyar zama ce, in ta ga ba a rigima sai ta ce anya ba munafunci. Wasu rigiman nan shine alama ana zaune. Amma suka ji shiru, yanzu akwai wanda ya aure shekara 2 bai kawo ƙarar matarsa ba ta kai ƙararta ba, sai babarsa ta kira shi, kai ya har yanzu baka kawo ƙararta ba? Ya ce baba muna zaune lafiya. Ta ce anya ba munafunci kuke ba, aure ba rigima. Yace baba a ɗaki muke warewa, muna rigima amma sai mu zauna ni da ita, ta faɗi mene mata, ta faɗi mene mata, mu gyara. Ce to ba na son munafunci fa. Yace to babu rigima za mu dinga yi. A ba wai rigima nace ku yi ba, amma in aka ji shiru ɗin nan, aka ji shiru tsit ɗin nan, to akwai munafunci. Saboda an saba da rigima. To gaskiya ba haka ba ne. In kun fahimci juna ba sai kun yawan kai ƙara ga iyaye ba. Abin da yasa ba a son yawan kai wa iyaye ƙara, sai ku shirya su su riƙe abin a ransu. Ku nan kun shirya, su kuma can sun riƙe. Kina yawan kai wa babanki ko kina gaya wa ƙawayenki matsalarki, sai ki samu wata ƙawa ta baki mummunar shawara. Wata taimun waya daga wajen Adamawa nan ta ce wai ƙawarta ta ci amanarta. Na ce mai taimiki? Malam zuwa ta ban shawara muna rigima da mijina, na nemi shawararta ta ziga ni, na ci mutuncinsa ya sake ni. Bayan wata guda sai na ji an ɗaura musu aure da ita. Na ce ba amanar ki ta ci ba, hankali ta koya miki. In ban da mahaukaciya, ya kina da aure zaki shawara da budurwa ko da bazawara?
Ita fa budurwa bata samu mijin ba, ko ba a zo ɗauran aurenta ba, ita ko bazawara fa fitowa fa tai. Kuma ke da Allah ya rufa miki asiri har tana zuwa gidanki kina taimaka mata, wai ku samu matsala da mijinki wai ki nemi shawarar bazawara. Ta ce wallahi in ni ce ba zan yadda ba, wannan cin kashin ya yawa, wulakancin ya yawa, kawai ki ci kwalarsa ki ce in shi dan halal ne ya sake ki. Ta ziga ta, ta ziga ta, ya sake ta kawai. Ita kuma ta nemi wayarsa ta ce ashe haka wance taima, wallahi ba ta da kirki, wallahi ai wallahi ba ta kyauta ba, har sai da na yi kuka. Shi kuma sai ya ji daɗi a ransa cewa ga ma wacce take kuka an ci mutuncinsa. Kawai sai ya kai sadaki aka ɗaura aure. Sai kawai ta ce ta ga bai zo biko ba, ta bincika me yake faruwa, aka ce ƙawarki ya aura. Ƙawata dai ba ta imani, ba ta da mutunci, ita fa ta ba da shawara. Shi ne ta bugo, malam wannan ba cin amana ba ne. Na ce a'a ba cin amana ba ne, koya hankali ne. Gobe sai ki ɗau darasi.
Mai tambaya ta gaba tana cewa akramakallahu, an ce ƙaurace wa miji haramun ne, kuma ana ta wa'azin munin haka. Allah shi gafarta malam, ni miji na gaskiya baya wadatar da ni da abinci, to yanzu da yunwa zan ji ko da sauraron sa?
Wannan kan tambaya ce mai muhimmanci. Mace bata ci ta ƙoshi ba a dame ta, kaga sai ka kawo tuwo ta ci ta ƙoshi tukunna, amma ba ƙoshi ba kaga akwai matsala gaskiya. Shi ma kuma bai kamata bai kawo tuwo ba kuma ya zo ya ce abin nan, ya kamata a gyara abubuwan gaskiya. Eh, wannan kan haƙƙinki ne ya baki tuwo, kuma haƙƙinsa ne ki yarda da shi. Amma tun da shi ma bai kawo tuwo ba, bai kamata kuma ya zo ya dame ki ba. In ma yana da kunya bai kamata, in dai akwai hali ya ƙi baki tuwon, sai dai in ba tuwon shi ma bai ƙoshi ba ke baki, amma shi sai da ya ƙoshi kenan tun da ya zo yake neman ki, shi ya ƙoshi kenan, ya tsaya wajen mai shayi ko mai balangu an haɗa masa ya ƙoshi, ke kuma ya zo ya afka miki biki ƙoshi ba, akwai matsala gaskiya. Ya kamata masu irin wannan halin su gyara.
Akramakallah, wannan tana cewa malam, mutum ne da aka san shi ya shahara wajen fasikanci, zargin ma ya kai ga ana tunanin mazinaci ne, amma ana ga yanzu ya tuba ya daina. Wannan tabo na baya zai iya hana a aure shi ko kuma zan iya aurensa?
Ai sa Allah ya ce illa man taba, da Allah baya karɓar tuba ai da ba wanda zai sha. Kullu bani adama khata'un wa khairal khata'ina tawwabun. Dukkan dan adam mai kuskure ne, amma wanda Allah yake so wanda in yayi kuskure zai tuba, kuma taubatan nasuha, tuba wanda yake zarar bunu. In dai ya tuba da gaske ya gyara halinsa, Allah ma ya karɓe shi balle ke. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. To kuma ke ba kya son mai tuba, Allah yana son mai tuba. So in dai Allah yana son mai tuba, ya kamata mu ma mu so mai tuba. Wanda yake kan laifi yaki tuba shine matsala.
Mai tambaya ta gaba tana cewa akramakallahu, ni na kasance ina cikin tsawon shekaru ina zawarci, kuma Allah ya sani ba da gangan na yin auren nan ba, Allah ne dai bai kawo lokaci ba, amma iyayena sun matsa har kusa min lokaci abin ya wuce, har babanmu yana ɓata rai akai, yana fishi da ni akan na na kawo mijin aure, kuma wallahi ban samu ba. Ko malam zai taimaka ya faɗa wa mahaifina cewa dai baki na yi ba?
Ai ba matsala ba ce, shi uban ya kawo. Idan baki samu ba ki ce to baba dai na kawai yanzu kai samu mun miji, na bar komai a hannunka. Ba shi kenan ba, in bai samu bai laifinsa ne. Amma yanzu an ce ki samu miji gindin masallaci zaki zo ki ce jama'a akwai mai so. In ba wannan zaki ba ya yake so ki yi? Saboda haka in kuma kin ga wanda kike so, ai a zamanin annabi wata mata ta ga wanda take so ko ta je ta ce masa tana so. In yana so shikenan, in baya so ke ma sai ki abin nan. Amma dai addu'a zaki ta yi Allah fito miki da miji na ƙwarai. Shi ma ko babanki addu'a ya kamata ya saka ki a ciki, ba ya matsa miki ba. Ya sa ki a addu'a, tunda dai ba za a je a wurgar da ke ba, ko ba za a je a ba da cigiya a rediyo jama'a akwai wata mata tana son miji in akwai mai so ya zo ba. Dole dai a yi ta haƙuri hakan, a kuma ke kuma ki rage buri, watakila burin da kika sa ma yayi yawa. Dan akwai wacce miji ya fito mata ya fi 10, daga baya aka gane cewa ashe tana da wani test a ranta cewa sai miji ya cika wannan sharaɗin, kuma ita ma bata cika sharaɗin ba, amma ita tana so sai wanda ya cika wannan sharaɗin. Shi kuma wanda ya cika wannan sharaɗin ba zai sako ƙasa ya ɗauki irinta ba. Ta cawa kanta buri da yawa. Inda kin samu mutum mai imani, mutumin kirki, mai tausayi, Wanda ya san haƙƙin mace zai baki haƙƙinki kuma kina son sa, kawai ki tsaya a nan. Ta iya yiwa mai kuɗi ne ya tsiyace ku ko matsiyaci ne ya kuɗi. Kuɗi ba su ne muhimmi ba a cikin aure. Zuciya ake so da sana'a. Mutum yana da zuciya, yana da tausayi, yana kuma son ki. To wallahi ko da ko zai iya ga ya kawo miki abinci. Ko mace dama abin da take so wanda zai kula da ita ya kula da ita. Wani mai kuɗin ne amma sai ya tafi wata 3 ma baki gan shi ba, sai dai ya baki da karnuka da masu gadi. Wani kuma talaka ne awa 3 ya dawo gida. In ya shigo tun 8 sai asuba zai fita. Ba mai sallama da shi, baya neman kowa, kowa baya neman sa. Ko mace time take so, time da care, a bata kulawa kuma a bata lokaci.
Mai tambaya ta gaba tana cewa malam, mace kam in za ta yi wankan haila ya waje ba sai ta tsefe kitsonta ne ko kuma za ta iya yi da kitso?
Za a iya yi da kitso idan ruwa zai shiga. Shi kitso kala biyu ne, akwai kitson da ake tamke shi in an zuba ruwa sai ya tsiyaye ba zai shiga ciki ba. Akwai kuma kitson da in an zuba ruwa zai iya shiga. So wannan shine aka ce babu komai, amma an tamke shi sosai ruwa ba zai shiga ya ratsa ya taɓa fatar kanki ba sai ki tsefe.
Wannan tambaya tana cewa akramakallah, wai na Fatima kam Hassan da Husaini ne kawai 'ya'yanta?
'Ya'yan Fatima guda 5 ne. Akwai Hassan shine babba, akwai Husaini, akwai Muhsin, akwai Zainab, akwai kuma Ummu Kulsum. 'Ya'yanta 5 ne. Ummu Kulsum ɗin ita ce Sayyidina Umar